أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم سيدنا ومولانا الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيها الناس، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi da wannan lokaci da Ubangijin Allah a cikin ikonsa ya sake sada mu, dayanmu, biyunmu, ukunmu, da ba shakka ya kewaye mu da mala'ikun din nasa na rahama. Ba don komai ba, don mu zo mu tunasar da kawunanmu al'amari da ya danganci addini na Islama, hujja na ayoyin Alkur'ani da ba shubu'a a ciki, qat'iyyin subut, hujja da hadisai na ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zanniyu subut. Manufa, mu fidda yan uwaye muridai da iyaye da sofaye takaici, mu share musu awaye. Wannan takaici da kuka a cikin zuci da ake sa su dare da rana, a doku ayoyi da hadisai, a malgwada fahimta, a dogara musu, a kafurtar da su, a mushirkatar da su, da ya zamana wasu ba su da access da wannan hadisai da ayoyi, kuma sun san abin da suke ciki gaskiya ne, aya da hadisi ya tabbatar da haka. Da ya zamana ba su da access, sai ya zama musu takaici na kuka a zuci. Mun doki alkawali mu zo mu share musu awaye, mu fidda su takaici. Manufar duka kenan, hujja da ayoyi da hadisai. Shi yasa abin nan da ake kira zagi, cin mutunci, karya da kage, mun doki mun mai da shi kayan sawa da man shafawa a gare mu. Shi yasa zagin kunnan da kuke mana, ba ku ga ya zama mana kayan sawa, muna look beautiful, muna look handsome every day ba. Masha Allah, ya zama muna mai. Fatan jikinmu ba na kaza ba ne, ya fi ƙarfe da dutse nauyi. Shi yasa mu zagi bai penetrate mu, balle har ya razanar da mu. A'a, sai dai a lokacin da kuke zagin mu, kuna ci muna mutunci, kuna kafurtar da mu, kuna zagin mu don kun rasa ayoyi da hadisai, mu muka zo muku da ayoyi da hadisai, da an ji ku sai a zo a neme mu. Mai muke haɗa? Abinda aka ji muna haɗa shine ayoyi da hadisai da hujjoji. Sai a ce masha Allah, sai ku a duba ku wawaye, dolaye, shakarai. Shi sa mu tallanmu kuke yi. Mafi alhairi a gare ku shine ku zo da aya da hadisi. Wani da ya rasa zagi, wai a killi kaina, dogon hula na, dogon hula, na ce wayo, duba mashiririci. Wani wai ku tale shi, ai bai jin Hausa, amma ya fahimci duk abin da nake faɗa. Wani wo jahili, zuku, wayo, ba ranan da na taba ce maka ninga da kake kallo malami ne. Shi sa wanga duk baki da don Allah ku daina. Bai razanar da ni, ni ban ji ku ba, ban gan ku ba. Wallahi, manufa na ne in share awaye, in fidda takaici sofaye da matasa da kuke zuwa kuna turjatawa, kuna zagi dare da rana. Ban yadda na saya on their behalf, fidda musu takaici da awaye. Bi iznillahi ta'ala, mishi na kenan, that is it. An dai gulbin ilimin addinin Islama ita ce ayoyi qat'iyyin subut, hadisai zanniyu subut, da ga su tare da mu, Bi iznillahi ta'ala mun je mu yi wanka a cikin wannan hujjojin, mu fito da ayoyinmu da hadisanmu, mu ma mu kiyaye kanmu. Mission mu kenan, that is it. Mu ba malamai ba ne. Bayin Allah, wannan zaman da kuke kallo zama na uku kenan. Na yi part 1 da part 2. Raddi ne zuwa ga wannan taliki da muke bar duniya su fahimci. Babban munafuki ne, mayaudari ne, makaryaci ne, baya da adalci ko da ma na mithkala zarra. Masha Allah, part 1 and part 2 yawanci an fahimce ni, aka yi sharing, aka yi sharing, aka mini addu'a. Na gode muku, Allah saka, Allah biya. Ku ci gaba da sharing. Wannan ma da kuke ji na a wannan lokaci, ku yi ta share ya je nisa har bayan duniya. Muna share muku hawaye ne, muna fidda ku takaici. Abinda muka roke ku shine sharing, ballighu anni walau aya kenan, that is it. Wasu kaɗan muka samu rashin fahimta akan rashin adalcinsu, sun kuwa fahimce mu sarai. A ga haka na zo muku da part 3 ga live. Zan buga muku video dan uwansa Izala, Salaf, Bawabiye, duka abu ɗaya ne, filosofinsu ɗaya ne, manhajinsu ɗaya ne. Zan buga muku bidiyon dan uwansa ku ji abin da dan uwan ya faɗa a garaisa. Zai ba ku fahimta cewa duk abin da na faɗa a gare sa gaskiya ne. Zan buga muku wannan bidiyo ku ji, insha Allah. A gabanin haka, wani da ya rasa aya da hadisi, bancin ya tun zage ni, wai a duba hula na, dogon hula bai da hujja, wo jahili, kaza kaza, ya rasa mai zai faɗa da ya zama mini ni riga da man shafawa. Wai mai yasa nike dogara hotunansa da nike magana? Kaga jahili mayaudari. To kai ga ansanka. Kafin buga bidiyon shi ɗan wan nasa, ga ansanka nan. Ji. Ku mini gafara. Ga amsanka nan. Ku gani? Wannan taliki da yake kiran kansa wai malami, da ya doki rigan malamma ya dogara a kansa. Haka annabi ke da hawa. Annabi idan zai isar sako ma wani, bai buga sunan mai shi, yana ɓoye mai shi, bai son turjatawa. Sai ya zo da magana farni na nasi'a, gargaɗi, ya zama muna sako, ya so mu ma kanmu aikata. Da'awan annabi kenan, usulubin annabi kenan. Wannan taliki da ya doki rigan malamma ya dogara a kansa, sai ya kawo hotunan malaman da suka haɗiye sa da ilimi da shekaru da hurhuran gashi fari ya dogara a kai, ya ci musu mutunci, ya zage su, ya turjata su, ya kafurtar da su. Shi yasa kan nan da kai tambaya, kaga yanda yake da zafi a lokacin da na dogara hotunansa ko? To mu ma aka yake muna zafi izan yayi wannan. Amma mu yan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne, komai ya zo muna daidai ne ga Ubangijin Allah, shi yasa mu ba mu damu ba. Kana ga kuma hoto na biyu, gashi nan. Malamansa, ina zuwa, ku mini gafara. In zai isar da raddi kuma malamansa ne, sai ya yi sa farni na mi rashin kunya musu. Ga gani ko? Malamansa ya dogara hotunansu, ya ci musu mutunci, ya kaskatar da su, wai shi yana musu raddi. Yasa dan wa ma'anan shi kuma a dogara hotunansa a isar masa sako kenan. Abinda annabi kai ka ce bai yi ba, shi kai za ka yi, to mun mai maka raddi daidai ga haka, sai ka fahimci al'amari. Shi yasa sako na biyu kenan. Yanzu ga bidiyon da danwan ya masa, ku killi wanga bidiyo, sai mu ci gaba da Zaman wanga video ya tabbatar muku cewa duk abin da na hada a janibinsa gaskiya ne. Bismillah.
Wato Asadul Islam, ni matsalata da kai shine, na rantse da zatin Allah, tantirin jahili ne kai wallahi. Tunda nake ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. In ma da kana ɗaukar ina kallon ka malami, daidai da minti ɗaya a rayuwata wallahi ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. Kallon tantirin jahili nake ma wallahi. Ina gaya saboda ni bana munafunci. Ina gaya ma ne zahiri, jahili nake kallon ka tuntuni ni wallahi daidai da minti ɗaya ban taɓa ma kallon malami ba wallahi. Kuma duk wanda yake so ya ce kai ba jahili ba ne ya zo. In zo da jahilci da wauta da kai shi ya kare. Akwai wani bayani da ka sanar wanda abin ba wai jahilci ba ne, akwai wauta a ciki. Wallahi akwai wauta a ciki. Ba jahilcin ba ne kaɗai, akwai wauta da rashin hankali da rashin tunani da daƙiƙanci. Abubuwa sun faru, an zo an kama Dr. Idris. Alal aqal in dai mutum yana da hankali ba wawa ba ne shi, ba daƙiƙi ba ne, ba jahili ba ne shi, ba mahaukaci ba ne. Ko kana da matsala da Dr. Idris kuma ka san an kama shi ga akan abin da aka kama shi, in kana da hankali duk abin da yake tsakaninka kai da shi ajiye shi za ka yi a gefe. Sai kuma a wani lokaci bayan wannan wautar da daƙiƙanci aka wawaye ku ringa surutu ba aya ba hadisi, ko ayar a janyo ta a murɗa ta a ajiye ta ba inda ya kamata a ajiye ba, ko a fahimce ta a bebe. Illa ta da kai kenan wallahi tantirin jahili ne kai. Ni ban iya sa'in sa da jahili ba saboda wauta zai yi, ni kuma so nake ai karatu. Illa kenan ai, illa ta da kai kenan. Amma tun da kake ka ɗauko wata mas'ala ta ilimi ka tattauna, kai baka san wannan ba, kawai sai dai kai cin dunduniya ga wancan, sai dai kai cin, kuma kai baka fito kayi naka mun gani ba. Kai ƙarshe ma cewa suke ai muna takura wa yan bid'a kullun raddi kullun raddi. Wannan kai wannan Asadul Islam, ka ji tsoron Allah, ka je ka yi karatu. Eh, ka je ka yi karatu kawai, ka ji tsoron Allah. Ku kuma jahilan da yake tarawa, wallahi ba haka ake sunna ba. Ana sunna ne ta hanyar karatu, ana bin malama ne ta hanyar karatu. Amma jahili ya zo ya ringa shirme shikenan kawai. Kuma na fahimci wato uwa wa'insu yake so ya farantawa, wa'insu yake so ya faranta, ko irin suna da matsala da Dr. Idris. To dan kana da matsala da Dr. Idris, in kana da hankali ai ba yanzu ne lokacin bayanin ai matsalar ku ba yanzu.
Alhamdulillah, bayin Allah, kun ji abin da dan uwansa Basalafe Bawabiye Izala mai suna Alkanawi ya isar masa kalamu masu zafi fiya gani raddi biyun da na basa. Ya kira shi wai bai da aya bai da hadisi, amma yana da aya da hadisi ne sai ya malgwada ayoyin da hadisin ya dogara akan wasu. Alhamdulillah, ya ce masa jahili, ya ce masa wawa dolo marasa hankali, ya kira sa munafuki, ya ce masa zuku ya koma makaranta ya nemi ilimi. Zatuttuka masu zafi a gare sa da ya fi ni bidiyo ɗaya dun da na zo na yin ba. Shi sa kaga wannan ya tabbatar muku cewa duk abin da na zo na hada a janibinsa gaskiya na hada, ba karya ba ne. Ku zana mini Allahu Akbar, ku yi sharing wannan zama ya je nisa. Ina neman wannan sharing ya yi 2 million sharing. Awaye nike share muku, takaici nike fite muku a ciki.
Su kafurtar da mu, su mushirkatar da mu, su sa mu wutan jahannama, don wutan nan na kakanninsu ne da suka gaji. Da muka doki alkawali bi iznillahi ta'ala, tunda ba su suka alici jahannaman ba, ba su da right su zabi wanda suke so su adana a wutan jahannama, su zabi wanda suke so su kai a aljanna. Ku ji kuma abin da dan uwansu kuma malami da ya shahara a kan janibinsu. Ku ji Alshak Daurawa ya kare taimaka mana, ko mai ne muke hada ba karya muke musu ba. Ku ji.
Sai akan dan kungiyarsa. In ka ga mutum ya faɗi gaskiya, sai akan dan kungiyarsa. In baka ƙungiyar mutum, ko baka ɗariƙarsa, ko baka mazhabarsa, ko baka tare da shi, sai ya ɗauko sharrin duniya da ayoyin shaidan da nashi kafirai da na mushrikai duk sai ya jibga ma. Sai ya ɗauko na imani da na gaskiya da na amana duk ya jibga wa kansa da nasa mabiyan. Kai kuma ya fitar da kai musulunci. Malam, ba so ake yi ka tabbatar da wani ya shiga wuta ba, ka tabbatar kai ka shiga aljanna, shine matakin farko. Amma yanzu mutane neman yan wuta suke yi. Shi ba so yake ma shiga aljanna ba, duk ya mutane ya kafirce su, ya mutane ya kore su daga musulunci.
Kun ji Alshak Daurawa ya kara taimakawa da hujja, kasance cewa duk abin da kuka ji na hada a janibin su gaskiya ne. Kamar yadda kuka ji Alkanawi ya hada, sai shi wannan taliki munafiki mayaudarin da nike ba sa raddi, wannan part 3 kenan, ya doko ayan da hadisin ya mulguda shi, ya yi karya da shi, ya zuba muna, ya kafurtar da mu. Sheikh Daurawa ya tabbatar da hujja, karya suke yi a lokacin da suka doko aya da hadisi suka murgada shi suka daure a kanmu. Mun gode ma Allah. Ku ji kuma shehun sun ga kuma, Allah ji kansa, Allah sa ya huta. Ku ji shi nan, Sheikh Albani ko na Zaria, Allah ji kansa. Ku ji.
Kai yanzu dan izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, ka abuwana, a raba masallaci, a raba makabarta? Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba. Yanzu za a haɗe da ɗan izala, shedanin ɗan izala da ɗan fitiyanu, wai a ce wai ana raba kan musulmi. Dan uwar ku kuna bin junan ku sallah ne? Yan iska, kuna bin junan ku sallah ne? Ba ku bin junan ku sallah. Wannan na kallon wannan kafiri, wannan na kallon wannan kafiri, haka kuke zama. Amma yanzu kaji sun je wai su ne za su haɗe mana kai. Kai yanzu ɗan izalan yana da
Bayan Allah, alhamdulillah, mun ji hujjoji a ga bakin ɗalibansu, ɗalibai don makarantansu Alkanawi. Ya tabbatar mana da hujja duk abin da muke wada a janibi wannan mashiriricin yaro makaryaci da baya da adalci. Ɗalibansu don makarantansu Alkanawi ya tabbatar mana da hujja. Kun ji bidiyon da ya faɗa a gare sa. Ya kira shi kuma kara maimaitawa, wo baya da aya, baya da hadisi. Amma yana da aya da hadisi ne sai ya malgwada su, ya doki ya dogara akan wasu. Shi ne Sheikh Daurawa ya zo ya tabbatar da haka nan. Su jawo aya da hadisi su ba da mummunan fahimta, su garwaya shi, su dogara akan bayin Allah yan uwayensu musulmai. Na biyu, ya kira sa wai jahili, ya kira sa wai wawa dolo, ya kira sa wai munafuki, ya ce masa zuku ya koma makaranta ya nemi ilimi. Kun dai ji wannan bidiyo don ɗalibansu Alkanawi da ya hada a gare sa. Sa'annan muka buga muku bidiyon shehunsu da kansa Alshak Daurawa, kun ji abin da ya haɗa. Muka buga muku kuma bidiyo shehunsu, Allah ya ji kansa, Sheikh Albani na Zaria, kun ji abin da suka faɗa. Shi yasa komai mu muka zo muka gaya muku hujjoji ne, hujjoji ne.
Alkawali mu muka doki. Zagi, cin mutunci, karyan, gagen, don Allah ni ku ta mini, ni na doki wannan kaya na aza, ya zama mini riga. Ba ku ga kayan da kuka san ta zagin nan kenan, zagin kun nan kenan. Ba ku ga na look beautiful, na look handsome, na look okay ba? Zagin nan kenan da ni doki na sa ya zama mini riga. Ya zama mini man shafawa, Vaseline da man kade mai kyau, ya zama mini tulare. Shi sa ku bar damun kanku, ni jiki nan ganda kuke kallo yayi thick, ya fi dusi da ƙarfe, zagi bai penetrate. Ni zagi da yabo kadar ni magare ni duka ɗaya ne. Ku bar damun kanku, o jahili, zuku mai da mi. A na taba ce muku ni malami ne? Ni ba malami ba ne. Amma bi izinin lahi ta'ala, in kuka rasa ayoyi da hadisai kuka zo da zagi, wani ya rasa ma mai zai zagi ma, wa duba hullan shi, wa hula na dogo dogo hula na ce wayo, ya rasa mai zai wada. Wani waje shi ma bai jin Hausa, ba aya ba hadisi, me zai wada? Dole she ya shiga da irin wa'annan zatuttuka. A lokacin da kuke wannan jahilincin kundin, sai a zo a kalle ni, sai a fahimci mai nike nuhi. Ina magana a hujjoji, a aya, a hadisai, hujjoji kamar waɗanga video sun gan din da na buga muku, sai duniya su fahimci cewa ah, masha Allah, ashe wannan taliki gaskiya ko yake wadafa, magana na ankali, magana na ilimi. Sai ku a kalle ku dolaye, zukaye, wawaye. Shi yasa ni talla kuke mini. Ba ku ga na yi kyau ba, na shafa mai, da na zo ku ga kamshin da nake a wannan lokaci. Shi yasa ku bar damun kanku, ku bar fitinan kanku. Alkawali ne na doki a awazuna bi izinin lahi ta'ala, inda gulbin addinin Islama na ilimi su ne kat'iyin subuti, ayoyi na Alkur'ani su ne zanni subuti, hadisai na ma'aiki. Al misali wannan littafi Riyadus Salihin ke ingantattun hadisai da tafsiri da komai suke a nan, da dare da rana mu da malaman hadisai muke nazari. An dai wa'anga su ne gulbi na ilimi, insha Allahu rabbi. Za mu zo muku da ayoyin da hadisan, mu fidda kakanni da iyaye da abokanan arziki da matasa da ake kira muridai, mu share musu awaye, mu fidda su takaici da wannan ayoyi da hadisan da yawanci a ciki ba su da access, balle su zo su kiyaye kansu, kuma da ba shakka duk abin da suke yi hujja ne a aya, a hadisi. Wannan takaicin da kuke sa kakanni da iyaye sofaye da suka girma, ku kafirtar da su, ku mushirkatar da su, ku sa su wutan jahannaman din, ba iznillahi ta'ala na doki alkawali in zo in share musu awaye, in fidda su da wannan takaicin din da ayoyi da hadisai da hujjoji, magana na hikima da ilimi, insha Allahu rabbi. Shi yasa zagin da komai ni ku doki ku dogara mini, na karɓi. Video na ɗaya na biyun da kuka yi, wasu zatuttukan da kuka ambata, ba ku gana bullo muku part 3 ma live ba, ku san kamar wannan zatuttuka mai ni na shafawa a gare ni, riga ne na sa, ban ji komai ba, ban san ma kun yi komai ba, insha Allahu rabbi. Shi yasa wannan taliki kun fahimce sa a wannan lokaci, babban makaryaci ne, mayaudari ne, azwalimi ne, baya da adalci ko na mithqala zarra. Na buga muku bidiyon da dan uwansa da kansa ya hada a gare sa. Dan wansan kuma din Alkanawi da ya masa wannan bidiyon din, saƙon da za mu isar masa shi ne. Da Da shi wannan taliki yake dogara hotunan malamanmu, yana ci musu mutunci, yana musu karya, yana kawo ayoyi da hadisai ya malgwada musu. Ashe kai Alkanawi ka san kaman ayoyi da hadisan din karya yake yi, yana malgwadawa ne. Ashe ka san ba malami ba ne. Ka yi shiru don ma yasa da zukancin shin da kake waɗan yana taimaka maka one way or the other ka isar da sakonka cewa ai wasu jahilai ne, kahurai ne. Yau ya wulga dusi in a glass house, dusin ya je ya fasa glass bakakakaka, ya wulga ball a bango, ball ya dawo a gare ku. Ka fito kana cewa shi jahili ne, munafuki ne. Kaga rashin adalci ko? Kaga rashin adalci ko? Kaga yadda al'amari yake ko? O yau ka san kaman shi ba dan makaranta ba ne, jahili ne, makareci ne ko? Allahu akbar. When you throw a stone against the wall, it's gonna come back to you. Abinda ya faru kenan. Bayan Allah, ban son video suna yanzu suna sau, don da ya zama na wannan live ne, shi yasa ma zan kai 30 minutes. Raddi ni part 3 ke ga, ku je ku nemi part 1 da part 2. Sannan wannan zan zo in yi sa kuma guntu 10 minutes in zo in shi. Na gode muku, part 1 da part 2 kun sharing, amma sharing na bai kai 2 million ba. Don Allah ku koma ku yi sharing part 1 da part 2 until mun samu 1.5 1.5 each. Wannan da kuke ji na dai a cikin ku, ku share kowane group ya ji. Awayenku nike sharewa, takaici nike fite muku. Abinda na roke ku shine kawai balligu anni walau aya, ku isar da manzanci na, a san wane ne Allah, wane ne annabi, mai ne addinin Islama, ko da ma aya dai ne. Sharing da za ka yi, balligu anni walau aya kenan. Bayan Allah, alhamdulillah, mun gode da wannan guntun zama. Ko mai nike neman in isar dai a cikin ikon Allah, na san sako ta fita. Ba yawancin maimaita alamari wani bi ma sai ya bata abu. Tunda kun fahimci mai nike nufi, na gode. Wannan ne page na Takalmin Shehu Ibrahim 1 TV all around the world. Tarika sansan sansan tarika, ba wani wani lankwashe-lankwashe. This is the only page. Hujja da ayoyi da hadisai kare wanga anyan mundin. Insha Allahu Rabbi, gidanku ke ga baku da wani gida sai nan. Ku ta zuwa nan kun tashi kowane rana kuna ga update, kuna ga mai aka rubuta, kuna ga mai aka shi. Mu fidda ku takaici. Insha Allahu Rabbi. Malamma za su ta zuwa suna wa'azi, suna da'awa da yawa. Pejin ku ke ga tarikar Tijaniya sansan wa faidu Shahu Ibrahim Kaula Anyas radiyallahu anhum, sansan tarika 100%, ba wani haka, ba wani haka. Takalmin Shehu Ibrahim 1 TV, YouTube, TikTok, Facebook, tarika faida sansan. Mu ba munafukai ba ne. Mun yadda da wannan anyan din namu, istighfar, salatin annabi da la ilaha illallah. Mun saya a kai, mun dawwama a kai. Ba wanda zai kuskura ya ce mana wa a'a ga su abin da suka tashi shine alamari na akidanci akidanci. Bawan Allah, je nisa da munafuncinka, je nisa da munafuncinka, munafukin banza. Menene ma akida da kan ba addinin Islama ba? Je ka tambayi ma'anan akida. Addinin da kansa addinin Islama akidan kenan. A cikin addinin aka samu wannan anyan din, istighfar, salati da la ilaha illallah. Da wasu za su zo suna kafirtar da mu, suna mushrikantar da mu, suna muna karya, kamar yadda malaman su suka shaida a cikin wannan bidiyon da na wuga, da zaka ce mana wai mu yi shiru mu cale ba alamari wai na akida. Are you out of your mind?
Are you insane? Baka da lafiya ne? Ka san abin da ake kira kaka? Jini. Ka san abin da ake kira uba? Jini. Ka san abin da ake kira yan uwaye muridai da talibai? Jini. In ka san wannan cin mutunci, kafurtar da su da ake yi, ake sa su wuta, ana yaudaran jama'a, a doko aya a malgada, a sa su cikin takaici. In ka san wannan, mu za ka zo ka buga muna hannu, ka muna godiya, ka muna alhamdulillah, kasance cewa muna zuwa muna share musu awaye, muna fidda su takaici, dan ka zo kana wo an ga akida, an ga akida. Are you out of your mind? Mai muke nema wajen mutum? Abinda muke nema yana ga Allah. Allah muke roka, Allah muke bauta, Allah muke tsoro, Allah muka sa don abinda muke so ga Ubangijin Allah muka aje alfarmanmu. A cikin fadar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mun kai kukanmu, mun kai sakonmu a fadar Annabi. Ya doki saƙon ya kai kukanmu ma Allahu azza wa jal. Don abinda ya Allah ya bamu mun ci alhamdulillah, mun masha Allah. Ba mu damu da wani wo kanmu na wajen wani mai shiya muna ya bamu. Shi yasa a ci gaba ana muna ana shirkatar da mu, ana kafurtar da mu, wai domin dan kaɗan da muke neman wani, mu yi shiru, mu cale, mu ɓoye kanmu, mu zama munafukai cewa ai akida akida kaza. Get the hell out of my face, my friend. I know what I'm doing. I know myself. Insha Allah. Bayan Allah, 30 minutes kenan. Ban son zaman na sawo yanzu, domin wasu na complain data. 30 minutes is enough of every life in the zai. In ka zo ka iske ni, masha Allah. In ba ka iske ni ba, ka buga ka ji. Wannan zama akwai guntun da na gunda sa 10 minutes na zo she wannan. Dukkan da ka ji ni, talibi, muridi, da na share maka awaye, na fidda kai takaici a wannan lokaci, share wannan zama da groups da pages. Binda ni na roke ka kawai ke. Sauran kayan cin mutunci, zagin da za muku, ni na doki na dogara a kaina, ya zama mini kayan sawa, ya zama mini man shafawa. Sa ni zagi, cin mutunci mai ne goma ka bari a lokacin da ka kira sunana kana wada, sai a zo a kille ni, a ji mai nike wada, sai a ce ai wannan bawan Allah bin da yake wada aya ni da hadisi, hujjoji ne akan yin subuti da zan yi subut, magana na hankali na ilimi. Kaga ni ka mini tallake. Sai ci gaba insha Allah. Sai ni in doki wannan zagi da abubuwa ya zama mini riga, masha Allah, ba gane ne kyau ba, very handsome, ya zama mini man shafawa. Sani wasu bullshit zage-zage, afuwan ba shi, gwamma ka bari. Kai dai zo da aya da hadisi, ka ce haka kaza kaza, in kai ka kare, she ka inbox suna ka bari in gani. Don ni ban jin ka, ban san ma kuna wani bal, na ranse da Allah. She dai wasu da suke zuwa mini inbox sai mini message, she doki alfarman wannan in fito in ba da bayani. Amma wa ko mai ne duniya ake ci ya kaina, wallahi ni ban sani ba, na ranse da Allah. Ban da dama na yi na je shehun ka, shekinka a gabana na ba sa raddi, balle kai. Who the hell are you, do you think you are? Ni ban san ma kana wani ba sam, na ranse da Allah wallahi. Ke yasa wayannan da suke zuwa mini inbox suna su mini tambaya, au su yi magana, au su yi kaza. In ka zo ka ga ina magana haka da su nike, ba kai ba, kai ban san kai wani abu ma sam, wallahi wallahi. Na yi zafi, ina nazari, na kallon shi a nan ka na gaba musu adalci wajen raddi, balle kai shara. Ni I don't know what you doing. I don't know even you exist. Sa bayan Allah, ina rokan ku ku shiye na share muku awaye, na fidda ku takaici. Binda na doki na dogara kai na kenan. Na san kuna takaici yawancin ku, kasance cewa ba ku da access da hadisan da ayoyi. Sa kuna kuka a zuci, kuna damuwa. Ya zo muku ma shubu'a wani lokaci, ku fidda shubu'a. Duk abin da kuke yi kuna da hujja, aya da hadisi. Billahi alkharim. Na zo muku da wannan ayoyi da wannan hadisan, share muku awayen, fidda ku takaici. Naku ne sharing kawai, abin da ni na roke ku kenan.
Wannan zama ya isa 34 minutes kenan, ban son zaman na so yanzu. 34, 30 minutes is enough. Sannan kuma guntu-guntun da nake yi, ku je kan TikTok, za ku ga Takalmin Shehu Ibrahim 1 TV live wajen. Ku zo kan Facebook, Takalmin Shehu Ibrahim 1 TV, wajen ku ke ga baku da wajen zuwa shaide nan dandali. Tarikan Tijjaniya wa faidar Shehu Ibrahim Kawal Anyasa radiyallahu anhu, san san 100%, ba wani haka, ba wani haka, sam direct. Malamma za su ta zuwa nan suna karantar da ku akidanku, addinin Islama yanda Annabi ya karantar, insha Allah. Shi yasa wajen ku ke gan kun tashi kowane tafiya, ku zo ku duba mai aka shi, ku ji, ku ilmantar da kanku, sa'annan ku share. A futa lafiya. Ma'assalam.